Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan bidiyo za mu ɗauki bayani akan burjin gidan huɗu kaguwa, burjin Sultan, wanda ashamsu takunu fi baitikum athani ashara, rana tana 12n ku yani, saboda haka za a samu ayan abubuwa na ci baya gaskiyar magana. Wallazi yani shu'uru bitta'ab, akwai yawan kasala da yawan rashin jin hamzarin jiki dangane da masu wannan burji, wal malal wa faqdan taqa, duk dai nau'i guda ne. Yanayin abubuwa dai za su ka tashi da safe, wuni guda ya ƙare baka ji ka yanda kake zamzam ba, da za a samu wannan. Wa tu'tabaru hadhihi al-fatra, kuma ana ganin wannan fatra daidai lokacin nan da muke ciki dangane da masu burjin Sultan gairu muriha, babu hutu cikin ta dangane da su, yani tun ma baya har zuwa yanzu, daidai yan satuttuka da suka wuce har zuwa yanzu. Lasiyama alladhina ya'maluna amal al-arqam, musamman wanda suke aiki irin nau'i na aikin lamba, saboda daga kusan kwana 40 har abin da ya kawo yanzu, hasashe ya nuna da yawa daga cikin masu burjin Sultan suna wani aiki na sun kamar wasu sun sauya aiki ko kuma sun ƙara faɗaɗa aiki, suna wasu nau'in ayyuka irin na lamba. Ya dai danganta, lamban mota ne, lamban wani abu ne, wani lamba ne za ka kama, yanayi dai nau'i na lamba, wanda kuma an ka duba natijar da aka samu ciki kaɗan ce in aka duba da najahi da sakamako mai kyau da aka samu, bai wuce 30 30% ba, 30 cikin 100, kusan 70 cikin 100 duka abin da bai yi daɗi ba na harkar lambobi. To shi ma masu fannin wannan nau'i na kasuwancin namba, ya danganta kati kake saida ko dai ya dai danganta da mai burujin, shi ya san me yake na abin da ya shafi namba. Akwai sai da katin waya, akwai duka nau'i ne na namba, akwai kuma wasu wasanni watakila na nambobi, za ta iya yiwuwa haka ne. To a baya har zuwa yanzu babu nasara sosai, bai wuce 30 cikin 100 ba. To ya jira 21 abin da ya gaba, ina ganin insha Allah hasashe ya nuna akwai damammaki, musamman in ya rakkaza ya mai da hankali dangane da abin da ya shafi wannan harkar nambobi dangane da mai Sultan. Sai matsallaka bayani na gaba. Min al'an, daga yanzu 1 ga wata misali, duk da mun zo kusan 4 da wata yau, har zuwa 21, rakkiz jayidan, ka mai da hankali, ka sa hankali sosai mai burjin Sultan. Hunaka i'adatul umuri sabiqa, akwai dawo wasu al'amura wanda suke dama sun taɓa faruwa da kai. Misali, in fannin mata ne ko fannin wasu al'amura na harkar kasuwanci ne ko wani dai, ya danganta, ko ma dai wane ne, ko mai gidanka ne da kun rabu, zai iya dawowa. Akwai dai al'umur, lamura wanda sun riga da sun gabata, za su iya su sake dawowa su neme ka. Amma abin da ake so a nan, in abubuwa suka dawo na baya aka nemi ka koma wannan gurin na da, ko ma dai wani irin guri ne, la tasta'jal indal qarar, kada kai gaugawa wajen yanke hukunci ka ce eh shikenan mu je tunda tsohon mai gida ya dawo da sauransu, ko kuma tsohon budurwarka ta dawo. Ka jira dai, kila akwai yaudara cikin dawo wannan, kila in ka koma ma abin ba lalle ya zama mai kyau ba a daidai wannan lokacin. Ka tsaya ka yi nazari. La shay'a fihi illa ta'ab, babu komi cikin wannan koman da za a yi sai dai kawai wahala da gajiya. Ko da saki ne aka yi, ka jira har wani lokaci tukun kannan ta ƙara nuna sannan ka maido. Amma yanzu an zo ma kusan gidan jiya ne. Ina bayani ne akan duk wasu nau'ikan abubuwa da da sun faru da kai, yanzu kuma sun sake dawowa, kada ka yi gaugawa yanke hukunci, ka jira dai sai ka yi nazari mai kyau. Sai mu je gaba. Intadir, ka saurara, hatta yantahi al-utarid taraju'uhu, hal utarid ya gama taraju din shi kenan. Ba da zalika, a goma ƙarshe abin da ya gaba, tastati, zaka iya yanke kowane hukunci bayan nazari, sannan zaka samu damar sadadid duyun, ka biya wasu basussuka da ake binka, saboda da yawa daga cikin masu Sultan akwai alamun sun shiga komar bashi, ana bin su wasu kuɗaɗe. Za ka samu damar biya wasu daga ciki shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, za dai ka samu yanayi ya sauya, musamman bayan sati 3 nan da muke ta magana a kansu insha Allah. Nan zai zama takaitaccen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba, darasin burujin Usud insha Allah. Sai an jima.